الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره مقداره العظيم. ورضي الله تعالى عن أصحاب رسول الله وعلى رأسهم سيدنا أبا بكر الصديق وعمر الفاروق وعثمان بن عفان وعلي بن أبي طالب وستة الباقية لا زالت الأولى راكية وكافة أصحاب رسول الله المهاجرين والأنصار والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. ورضي الله تعالى عن قطب المكتوم وهاتم المحمدي شيخنا أحمد بن محمد التجاني على سني السالم الفاسي، ورضي الله تعالى عن غوث الأقواسي قطب الأقدابي فريد دهري على الإطلاق هاتم الأتمين أبو إسحاق على إبراهيم نياس. ورضي الله تعالى عن شيخي ومربي وقائدي وفهري وملاذي وأديبي إلى الله شيخ إبراهيم مسدد. جعلنا الله من أهل السداد والأمن والستر والكمال والمعرفة واليقين والتصديق. ورضي الله تعالى عن كل من يتعلق بأزيال أهل الله من يوم حلقت الدنيا إلى انتهائها. يا أيمة الشيء اهدري لنا بهذا المحضر ولتعرفي بنظرة تأتي لنا بالزفر. اللهم يا لطيف أسألك اللطف فيما جرى به المقادير، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. الحمد لله والعبد لله وما بكم من نعمة فمن الله. Yau mun shiga sifili na biyu insha Allah. Muna za mu mun yanke wancan kenan, za mu shiga wannan ko mu tafi da shi a lissafi, mu tafi da shi kawai a zama na ɗaya ko?
An shiga kai.
Wancan 115 ne.
115 ina da alama.
Na'am?
Sai a ɗaura kan 116 kenan.
Ok, a ɗora? Shi kenan. 116. Alhamdulillah man shakka fi ziyadatin aw naqasin, muqaddima kenan. Wannan ya shigar da waɗansu umur na fiqhu tariqati Tijaniya ne. Alhamdulillahi, godiya ta tabbata ga Allah. Man shakka fi ziyadatin aw naqasin fil wurdi, wanda ya yi kokonto cikin ya ƙara wuridi ko ya rage wani adadi daga cikin wuridi, falaisa alal yaqini, baya cikin yaƙini wanne ya samu, bai samu yaƙini yadda yake ba. Walastaghfirillaha mi'atu marratan, zai nemi gafaran Allah sau 100 aqabahu, bayan ya gama wuridin, biniyatul jabri lahu. Wannan abin da ake nufi a nan, idan mutum shi kaɗai ne, ko lazimin safe ko lazimin la'asar, ko kuma shi kaɗai ne, amma idan duk wuridi gabaki ɗaya, idan wuridin ya kasance da jama'a ne, to babu jabaru a cikinsa.
Inda jama'a ne.
In ana karanta wazifa ne, ko an yi ƙari ko an yi ragi, an ɗauke maka, sai dai in an yi ragi ne ka cika.
Jam'i fa. An ɗauke masa.
Amma idan kai kaɗai ne, to za ka yi jabaru. Waka zalika jami'al azkaril murattabati, hakanan dukkan wuridi wanda aka jera shi, iza waqa fiya khalal, idan ya sami gaba tukmalu, sai ka cika. Wata jabaru bi mi'ati min al-istighfari aqibaha, sai ka yi masa jabaru, ka yi mata istighfari 100 a ƙarshe. Idan a wancan ɗin ma istighfari ne, wannan ɗin ma istighfari ne.
100 ɗaya.
In ka yi ƙari istighfari ne, in ka yi ragi ma istighfari ne, kuma ɗari ɗari. Shine wannan dole muƙaddamin ɗariƙa ya kamata ya san wa'innan.
Amma bi niyyatin ko biduni niyyatin.
Da niyan jabaru kamar dai ƙabli da baɗi. To haka yake.
Wa man fatahu hudur, wanda kuma yana karanta wuridin baya samun huduri fi wurdihi aw fi ghairihi min a'malil birri, ba wuridi kawai ba, ko karanta alkur'ani ne baka samun huduri, ko nafila ne baka samun huduri. Falizkar aqibahu jawharatul kamali salasa marratin, sai ka karanta jawharatul kamali kafa uku bayansa, Allah zai cika maka. Biniyati jabar lizalika, shi ma jabaru ne. Wa min hasa'isiha, yana daga cikin hasa'is na jauhara ma zakara sayyidina radiyallahu anhu, yadda Shehu Tijjani ya ambata, min ulumihi alladuniya algaibiya, daga cikin ulumu laduniya na gaibi. Wa huwa anna man fatahu shafa'un wa wutirin, wanda shafa'i da wutiri ya tsere masa fi waqatihi ma a lokacinsu, fa innahu yaqdihi ma fi ayi waqatin sha'a, zai rama su a duk lokacin da ya so. Huwa allazi ja'ala lakum al-layla wan nahara hilfatan liman arada an yuzakkara aw arada shukura. To aw arada shukura, wannan idan man fata amalin laili, wanda aikin dare ya tsere masa ko aikin rana ya tsere masa, amin, aikin dare ya tsere masa, wuridi ne, wani abu ne wanda yake karantawa, to shikenan in shafa'i da wuturi suka tsere masa, to yayi su a wannan lokacin. Min auqatin nafilati, amma lokacin in na nafila ne, a lokacin ya halatta a yi. Wa yazkuru har salasa maratin aqiba, sai karanta jawharatul kamali kafa uku. In ka karanta jawharatul kamali kafa uku, to an toshe wannan gurbin da aka rasa. Jabaru ne. Fa inahuma yasihani, sun inganta, wayar fa'ani kuma za a riskar da su da abin da baka samu ba. Nan ba za ka gan shi a nan gurin ba. Eh, amma nan ne, nan ne, eh, nan ne. Wa man fata wa zakara aidan radiyallahu anhu, Shehu Tijjani ya ambata anna a amalan nahari, ayyukan rana, la turfa'u, ba a ɗaga su, hatta yusalli shafa'i wal wutri.
Na'am.
Eh, sai an yi shafa'i da wutri, ma ada salatul asari, amma banda sallar asar, domin ita salatul wusta ne. Duk kamar sallan azahar, la'asar, banda la'asar, asuba, azahar,
Magariba, isha.
magariba, isha'i, duk wa'innan ba a ɗaga su, ba sa tafiya sai da shafa'i da wutari. Shafa'i da wutari shine ake ɗagawa duka. Ana amalan nahari da ayyukan rana gabaki ɗaya ana ɗaga su ne zuwa baitul izzati da yin shafa'i da wutari. In ba shafa'i da wutari ba, kamar a ce addu'a ba a buɗe mata ƙofa sai an yi salati wa annabi.
Haka su.
To haka shafa'i da wutari.
To, na ji ka ce ba la'asar a ciki.
Ba la'asar, ita salatul wusta ita kaɗai take, ita kaɗai take tafiya.
Ake ɗaga ta, ita kaɗai.
Eh. Li'annaha wusta, domin ita salatul wusta, falizalika kana ya'muru bi qada'ihima, saboda haka ake umurta da yi masu qara'i radiyallahu anhu, ala kayfiyatul mazkurati, a kaifiyar da ake ambato, ai min kaunil qada'i fi waqtin tahillu nafilati fihi, Domin shafa'i da wutiri, wutiri shi ne aukadu a cikin nawafilu, ya fi kowanne ƙarfi.
Shafa'i da wuturi.
Eh, to wutirin, saboda wutirin shine ainihin surata a kujeran Annabi Muhammadu ne. Wutirin ita ce Ar-Rahmani al'arshistawa istiwa'in wannan a wannan wutirin shine dalilin nafilar raka ɗaya ne, ita nafilan ta raka ɗaya ne wutiru. To saboda hadar manzo Allah ne. Wa an ya qara'ul jawharata salasa marratin, mutum ya karanta jauhara kafa uku, fal ya alam, ya sani, wale amal bihi, yayi aiki da shi, fa innahu zikrahu min al-ulumi laduniya, wannan shine ambaton shi daga ilimi ladunni al-yaqiniyatu, wanda yake na yaqini. Jazahullahu anna khairan, Allah ya ma Shehu Tijjani sakamako da alkhairi, wa nafa'ana bi ulumihi, ya amfanar da mu da ilimansa, wa asrarihi, da sirrorinsa, amin. Wa man uqimat alaihi salatu, wanda yana karanta wuridi sai aka tashi yin sallah bai cika ba, wa fi asna'il wuridi, yana cikin tsakiyar wuridin, fa in kana fi akhirihi, in yayi kusan gamawa ne, bi aisu ya kamilahu qabla an yarka al Imam, ta inda zai iya cikawa kafin liman ya yi ruku, fal ya kamilahu, to ya cika. Suma ya harimu, sai ya harama ya bi limamin. Wa illa, idan bai kai level ɗin da zai gama ba, ba zai iya samun raka'a ba, falyukabbir, ya tashi ya kabbara ma al-imami, tare da limamin. Fai za sallama, idan limamin ya yi sallama, bana alama salafa lahu, sai ya yi bina'i akan abin da ya wuce, wa kamalahu, ya cika shi. Wala shi alai, babu koma gare shi. Ma'ana kar ya ce ya yanke wuridi ya bi sallah, ya yi tsammani ya yi laifi ne, babu wani jabari.
Ba wani jabari da zai.
Eh, wannan aikin duk a cikin aiki ɗaya ne. Shine dalilin a izal wuridi ka sallati lakin bi jumlati. Wa man arada an ya kadima wirda sabahi lailan, wannan shi yafi, wannan ya fi lafiya. Wannan na fi shekara 20 wannan nake yi. Wanda yake son ya gabatar da lazimin na asuba da daddare, fale ƙaddimahu, to ya yi shi ta ƙadimi da daddare, ka yi shi kafin gari ya waye. Ba'a da an tusallal isha'i, bayan an yi sallah na isha'i, bi kadari ma ya qara'ul qari'i hamsatu ahzabin min alqur'ani, gwargwadon yadda mutum zai karanta izu 5 na alqur'ani mutarattilan a jere zai karanta. Walau lam yakul lahu shughulun fi sabahi, ko da bai da wani dalili da asuba, ya karanta wuridin da daddare ya fi karantawa da asuba din.
Zai gyara niyyar zai gyara ko kawai na.
Niyyar jabar kawai. Eh, zai ce niyyar takadimi kawai. Wannan ya fi kowanne lada, ya fi karanta lazimin safe da safe da asuba. Ya fi. Wannan na fi shekara 20 shi nake. Walau lam yakun lahu shughulun fi sabahi, ko da bai da wani damuwa cikin asuba. Li'anna hadha alwaqta, domin wannan lokacin, tataba lahu fi al'amalu, ana ninnin kaladan ne. Wuridin za karanta bayan sallan asuba ka sami ladan, to in ka yi shi da dare ladan ya ninka wannan sau 500. Shine ake buƙata. Biya hamsatu miyata dhaifin, ka gani ko? Da ninkin lada kamar salatul fati ne waqatul Waqatu sabahi da asuba, lokacin suhur, in ka karanta salatul fatihi, ba wannan mai 6,000 ko dubu kaza ba, a kowanne salatul fatihi ɗaya tana ninka salatul fatihi mai ninkin ninkin so 500 biyar ne, kamar ɗayanka Na wannan lokacin, wanda take daidai da salatul fatihi 600 ko take daidai da wasu salatayya 600.
Na wannan lokaci.
To wannan salatul fatihi wakatu suhuri ita kuma tana ninka kowane salatul fatihi so 500 ne
Kaga
da asuba.
gaskiya ita ya kamata a riƙe a wurin. To, a za a yi
To ai yawanci kasan dama abin da yake sa mutane ko wani karatunsa bai kai hakan ba, wani kuma ya karanta amma bai gane ba. To yawwa, to in ka tsaya ka karanta ka gane me ake nufi, to in ka riƙe nan gurin, to ai da ga ka wuce mutane da abubuwa da yawa. Ga mutum yana yi a ko'ina kana yi, amma na wannan lokacin ya wuce. Shi yasa masu tarbiyya da ga an ba su da sallan su kafin hudowan alfijir, mutum ya karanta salatul fati 500. Ai wannan shine sirrin. Wa kazalika man salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam maratan, haka na wanda ya salati wa annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam so ɗaya ko ai faman istaghfara Allah fi masalan maratan wahida, wanda ya ce astaghfirullah, ka gani, kanat bi hamsati mi'atin. Wa kadhalika man salla ala nabi sallallahu alaihi wasallam maratan takunu bi hamsati mi'atin, ka gani, aw qala la ilaha illallah, ko ya faɗi la ilaha illallah, aw fa'ala ghairi zalika min anwa'il ibadati, ko ya aikata wani abu a wannan lokacin suhur din, to ana ninka shi so 500 biyar ne.
Insha Allah.
Wa amma wirdil masa'i, amma wirdin yammaci, fala ya ƙadimuhu, ba a yin taƙadiminsa.
Na yamma.
Eh, na yamma sai
La'asar, bayan la'asar.
Sai inda wani dalili, shi na fitar da shi a cikin Nailul Muradi, amma ba a yi shi. Kuma abin da yake faruwa a yi shin kaman soja ko polis wanda yake aikinsa ga yadda yake ya sani, to zai iya yin taƙadimin wuridin yamma. Kaga ta inda za ka gane ɗariƙa addini ne kenan, ba kame-kame ba ne. Duk kowane guri yana da hukuncinsa da irin ƙa'idarsa. In ka tsallaka, to ka tsallaka ne don baka sani ba, amma kowane abu yana da ƙa'idarsa kuma yana da shari'ansa. Illa man alima annahu la yatayassara lahu dhikrahu fi waqti, kaga shine wannan, falyuqaddimuhu, zai iya gabatar da shi lailan, da daddaren ma zai iya gabatarwa, yani ba da salatul, ba da wirdin sabahi, bayan wuridin asuba zai iya cewa to yana da gadi, shine mai gadin sojoji misali. Aikin sojoji an kwatanta shi da police da aikin sojoji da tsayuwa dai gurin da ba za ka iya zama ka natsu ka yi wuridi ba, to za ka iya karantawa ka yi takadimin lazimi saboda kana da duty a lokacin. Allati qabla zalika al-yawm, wanda yake gaba, alladhi alima annahu yakunu mashghulan fihi, ka gani ko, wanda ya san yana da lokaci na shuguli a lokacin. Wallahu alam, Allah ne masani. Wa qad ushir ila hadha tad'if, wa qad ashiru, na yi nuni zuwa ga wannan tad'if al-mazkura inda zikiri bayani tad'if sawab salat al-fatih, wajen ninka salatul fatih lima ugulika fi hadha al-kitab al-mubarak, a cikin wannan littafi mai girma. Fanzurhu in shita, Ka koma ka duba ka gani in kaso, za ka ga yadda ake buɗe waƙatar duha. Wato idan mutum ya tashi, kaga hadisi ya faɗa maka aiko, man ja bil hasanati falahu ila sab'a mi'ati dhifin ila adhafi kasiratin. To shi kansa gurin aikin daban, tad'ifin aikin daban, tad'ifin kuma zamani wa makani ne. Da zamani lokaci kaza, kaga zamaniyin kenan, zarfu zamanin ne. Kaman bayan sallan isha'i, bayan mutum ya karanta izfi 5 na Alkur'ani, tsakanin sallan isha'i da karanta wuridin
Ya zamo haka.
an fara ninka maka, ya zama haka. Ma'ana mafiya yawa awa ɗaya ne, awa ɗaya ne. To kana kadarta sha awa ɗaya, to a lokacin an fara ninka aikin lada, ya shiga aikin dare. Wanda in kai salatul fati a ƙarfe 9, a ƙarfe 8 a yanzu misali, ladanka irin wanda aka sani ne normal. Amma in ya kai ƙarfe 9, to an fara ninka aikin lada. Kaji wurin da abin yake faruwa a ɗauki yawa awa ɗaya ne, awa ɗaya ne. Domin ana sawa karanta Alƙur'ani mutarattilan ne, amma awa ɗaya. To da shi ake mizani. Allah ya taimake mu. Wannan shine fiqhun ɗariƙa. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa maulana Muhammad al-Mustafa al-Karimi wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima. Al-faslu sani, fasali na biyu, fi ahadisin nabawiyya, cikin hadisin annabi, wa ulumuhu da ilim, wa ulumihi fi hadisi wa ulumihi al-ihtisasiyya, da iliminsa na keɓantuwa, al-mustafawiyya, zaɓaɓɓiye. Fil hadisul qudsi, ya zo cikin hadisul qudsi, muhbiran anillahi ta'ala, wanda manzala sallallahu alaihi wasallam yana ba da labarin abin da Ubangiji yake faɗa. Ya ƙulu Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji yana faɗa: ana inda zanna abdi bi, ni ina gurin da bawa na yake zatona. Ana inda zanna abdi bi, ni ina gurin da bawa na yake zatona. Wa ana ma'ahu, kuma ina tare da shi, iza zakarani, in ya ambace ni. Fa in zakarani fi nafsihi, idan mutum ya ambace ni daga shi, idan ka ambaci Allah daga kai sai kai, zakartu fi nafsi, ni kuma zan ambace shi, ji Ubangiji, cikin zatina. Wa in zakarani fi mala'in, idan ya ambace ni cikin jama'a, zakartu fi mala'in khairan minhu, zan ambace cikin jama'a da suka fi tasa. Wa man taqarraba ilayya shibran, wanda ya matso kusa da ni shibran, da taƙi guda, taqarrabtu ilaihi ba'an, ni kuma zan zo kaman hannu hannu guda bayi. Wa in taqarraba ilayya zira'an, idan ka matso kusa da ni a zira'i, taqarrabtu ilayhi, haka ne nan an yi canji ko? Wa in taqarraba ilayya shibran taqarraba ilayya zira'an, zai matso kusa da mutum kaman zira'i. Wa in taqarraba ilayya zira'an, idan ka matso kusa da Allah kamar zira'i, taqarrabtu ilayhi ba'an, ni kuma zan zo masa kaman hannu. Wa yana atani yamshi, in ya zo min yana tafiya, a taitu har walata, ni kuma zan zo masa a guje dan a haɗu. Bi ma'ana a nan abin da hadisin duk yake nufi, neman kusanci ga Allah da ambatan Allah zahiri ko baɗini. In ka ce la ilaha illallah, kaga na sake faɗan wani la ilaha illallah a ɓoye, kaga gashi nan a cikin jama'a ne amma ba wanda ya sani. To wanda na faɗa a filin nan, to sai Allah ya faɗa a gaban mala'iku, sai ce zakara ni fulanun, Abinda zai ce kenan, kama a ce ku yi shaida wane ya kira ni, kamar yadda la ilaha illallah, kamar haka. Ai kowa in dai ba mai bacci ba ne ya ji. To wanda na faɗa kuma a ɓoye da bambanci. To kaga, to in kuwa abin da ake nufi ana inda zanna abdi bi, duk gurin da Allah ya kira ni, duk gurin da ka kira Allah, to Allah yana gurin ne, ba a kiran shi baya gurin. Wa ana ma'ahu idza zakarani, kuma ba engage cikin ambatan shi. Wa ana ma'ahu idza zakarani, in dai ka kira ni to ina tare da kai. In ka ambace ni cikin kanka a zuciyanka kenan, to ni kuma zan ambace ka a cikin zuciyata, daga ni sai ni. In ka ambace ni cikin jama'a, zan ambace ka cikin jama'a wanda suka fi naka alkhairi. To in ka kusanto ni, ka tasan ma Allah, to Allah zai tasan maka da zira'i guda. Idan ka tasan ma Allah ba'an, shi kuma zira'i, shi kuma zai zo maka ba'an. In ka zo masa kana tafiya, shi kuma zai a gurguje na sarfa zai zo maka, bi ma'ana da yaddansa zai matso maka da yaddansa.
Na'am, na'am.
Shine
Ma'ana ne.
wa qasaltuhu.
Amma akramakallah, hadisin wannan da wancan hadisin da muka karanta wancan satin, wancan ya nuna kamar ka ambaci Ubangijin a cikin ranka ya fi.
A
Wannan kuma ya nuna ka ambaci Ubangijin a bayyane ya fi.
hadisi duka ɗaya ne. Ai akwai abubuwan da ba a cewa ɗaya ya fi ɗaya. Kowanne akwai aikinsa ne.
Na'am.
Can wancan wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa hifatan wa duna al-jahri min al-qawli bil guduwi wal asali wa la takun.
Nafsika, na'am, eh, muka karanta ranar Alhamis. Wa dunal jahri min alqawli la takun min al-ghafilin.
To in ka lura, ai da wazifa da lazimi wanne fi wani?
Lazimi.
Ka san me yasa? Saboda
Dunal jahri.
safiya da yammaci
Na'am, na'am.
bayyana wazifa a fili ai bai kai lazimi ƙarfi ba, amma ka san lazimin kuma mafiya yawa an fi walakanta shi.
Mm, gaskiya. Kuma shine ɗariƙa.
Shine shine ɗariƙan.
Mm.
Wasbir nafsaka ma allazina yad'una rabbahum bil ghadati wal ashi yuriduna wajahu wala ta'adu aynaka anhu turidu zinatul hayatid dunya wala tudi man aghfalna qalbahu an dhikrina wattaba hawahu fa kana amruhu furdan.
Man aghfalna qalbahu an zikrina furda.
Ka gani? To amma ba kowa ne ya gane lazimi ya fi ƙarfin wazifa ba. Shi kowanne yana da irin aikinsa ne.
Na'am.
Eh, wannan in ka kira Allah, wazkur rabbaka fi nafsika tadarru'an wa hifatan, wato hudurin da za ka yi, hudurin kala-kala ne. Can kana samun fana'i na la ilaha illallah, la ilaha illallah, wancan yana dukan zuciyarka, yana fiffitar da waɗansu abubuwa wanda a zuciyanka kuma kai shi kuma daban, wanda kake faɗa daban, shi aikinsa daban, wancan aikinsa daban, kuma duk iri ɗaya ne, amma kowanne yana da ɓangaren da ya fi rusa wani abu ko kuma ya fi jona wani abu. Yanda abin suke kenan, wallahu alam. Hadis karimi, na tambayi Shehu Tijjani me ma'anan wannan hadisi mai girma, wa ma dawa alaihi min sirril amimi, da kuma me ya nannaɗe na daga sirri al'amimi. Fa ajaba radiyallahu anhu, sai Shehu Tijjani amsa bi qaulihi, da faɗinsa, ma'anahu, ma'anansa, anna indiyatu huna, indi ma'ana wa ana inda, anna inda, to indiyan, indiyan me ma'anansa?
Na'am. Ana zanna inda zanna abdi, na'am, Indiya. Na'am. Ina.
Ya ce ma'ana ana Indiya huna hiya itlaqatul kinayatul ilahiyya, itlaqi ne, saki ne na kinaya na Ubangiji, kinaya ce.
Ta Ubangiji.
Na'am.
In aka ce ilimi kinaya ce, wa zalika ilmun ihtassat bihi ar-rusulu, wani ilimi ne wanda Allah ya keɓance manzanni da shi. Yani ilimin kinayatul ilahiyya shine ilimin kinaya na Ubangiji. Wa fi ilimin kinayati, a cikin ilimin nan na kinaya, waqa'at, abin da ya faru, waqa'at alal haqqi, ya afku ne a wajen Ubangiji, ibaratun, ibara ne, istahalla zahiraha, wanda ya saukar da zahirinta, ya korar da zahirinta, minan nuzuli, daga a ce Allahu yanzilu minan sama'i fi sa'atil kaza.
Na'am.
Ka gane? Wadunuwi summa da na fata dalla, da Allah ya yi nesa ne, wa tadalli, da jawuwa, wal ma'iyya, da tare, wal Indiya, da yana gurin, wal maji'i, da Ubangiji zai zo, wa dhahaki, da dariya na Ubangiji, wal ujubi, da ajiba rabbuka, Ubangijinka yana mamaki.
Na'am.
Wa'annan duk gabaki ɗaya wani ma'ana ne wanda yake zuwa a kinaya na ilahiya. An gane karatun?
Na'am, na'am. Da dunuwi da tadalla da
Da nuzuli da dunuwi da tadalli da ma'iya da Indiya da maji'i da baku da ajabu. Ai kaga wannan hadisin yana cewa Ubangijinka yana dariya wa waɗansu bayi wanda ɗaya ya kashe ɗaya a lokacin yana musulmi. Wanda yake cikin musulmin, shi wancan sai tura shi lahira ya shiga aljanna.
Shi musulmin kenan.
Shi musulmin aka kashe. Shi ne manzala, hadisin da manzala ke magana shi ne yake cewa bahika rabbuka, Ubangijinka yana dariya da waɗansu mu'minai guda biyu, duk 'yan aljanna ne, amma wannan yana faɗa da wannan a lokacin wannan shine ba musulmi ba, to kuma sai ya kashe wannan.
Na'am, shi ne musulmi. Na'am. Na'am. Musulmi.
In ya kashe shi sai ya shiga aljanna, shi kuma daga baya sai ya zo musulunta.
Shikenan.
Ma zama ɗan aljanna.
Eh, shi kuma shi ma ya yi shahada, shi ma zama ɗan aljanna.
Haka.
To banda haɗin Allah, wannan shine kinayen Ubangiji, shine ajibu rabbuka, Ubangijinka yana mamaki. To ya Ubangiji zai yi mamaki? Wani abu ne wanda bai san da shi ba yake mamaki. To amma kuma kalmar tana zuwa da ajibu rabbuka, Ubangijinka yana mamaki, kamar nuzuli, kamar dunuwi, kamar tadalli, miƙuwa, kamar ma'iya, Allahu ma'a sabirina. Akwai Indiya, kamar maji'u, kamar bahaku, kamar ujibu. Wa misalu aka siyaratun fi shari'i.
Na'am.
Wannan suna da misalai da yawa cikin shari'a. Wa zawahiriha, zahirinta mustahilatun alal haqi, duk abin ya koru wajen Ubangiji. Duk abin ya koru wajen Ubangiji, wajen Allahu yanzilu fi sama'id duniya,
Min sulusul lailil akhira.
yawa fi sulusul layli min al-akhiri. Wato idan Ubangijinka yana saukowa, to yana saukowa ya bar gurin fada yake kenan, ya zo wani guri ko kama waja a rabbuka, kaga shine nan, oh, shine maji'in waja a rabbuka wal malaku saffan saffan.
Yanzu rabbuka tabaraka wa ta'ala.
To ai Allah ne ya zo. To tunda ya zo ne, ya bar wani guri kenan ya taso ya zo. Akwai irinsu duk wa'innan a zawahiru. To amma asalinsu kinaya ilahiyya ne, kalma ce ta kinaya, ba zuwan da kake tsammani ba ne. A'a, dama ba gun da Allah baya nan. Kamar Indiya, babu wani gurin da ba Allah, babu gurin da ba Allah subhanahu wata'ala ya koru. Illa anna tilkal ibaratu, sai dai wannan ibaran waqa'at min rusuli, ya abku ne a wajen manzanni, an ma'anil gaibiya, na ma'ana na gaiba, la tu'raf, Wanda ba a san haƙa'iƙiha haƙiƙanta ba fi haƙƙil haƙƙi, cikin haƙƙin Ubangiji, shine haƙƙil haƙƙi, cikin haƙƙin Ubangiji subhanahu wata'ala. Wa abbaru anha, an yi mata ibira ne bi kun da kun. Abbaru lil khalqi, an yi kuma ibira ne ga halitta. Faman kana mina siddiqina, duk wanda ya kasance daga cikin siddiƙai, a rafa ma'ani tilkal alfaz, ya san ma'anan wannan lafazan. Wa man lam yakun minhum, wanda bai zamo daga ciki ba, la ya alau minha shay'an, babu abin da ya sani. Wa min jumlatiha, daga cikin jumlansa al'indiya da yake cewa ana inda yawa ƙaulu ana inda zanne abdi bi, ni ina gurin da bawa na ya zace ni. Fal Indiya inda ɗin nan ikitazatul hululu, ka gani ta yi hukunci ne kamar hululi, Allah ya sauka a waje kaza ma'a fi makanin, li'anna al'abda, domin shi bawa fi makanin mustakinun, yana gurin da yake ya tabbata, wa zalika mustahilun Allah, to wannan kuma ya koru ga Allah hakan ya kasance. Iz yastahillu alayhi hulul, domin ya koru ga Allah, Allah ya yi hululi fi amkinatin, a guri, wal khuruji anha, ko ya fita daga guri ko ya zo guri, dai Allah ya koru da haka. Wa ma'anar Indiya hahuna, abinda ake nufi da Indiya, isafuhu lil abdi, wato isafi ne na bawa, bi ɗalabihi, yadda bawa yake neman Allah, fi man zanna bihi fihi, cikin abin da yake zato da shi a cikinsa. Faman zanna bi rabbihi khairan, duk lokacin da kai zato wa Ubangijinka alhairi, waje da min rabbi khairan, to zaka ga alhairin kuma ya samu a wajen Ubangiji. Wa man zanna bihi gaira zalika, idan ka yi zaton wani alhairi ga Ubangiji, waje da minhu gaira zalika, haka za ku gamu. Qalatul juludul mushrikina, ga wani tambaya da kwanaki aka yi. Qalatul juludul mushrikina, jiki yana faɗa wa mushrikai hina shahidat alaihim bayna yadillah, lokacin da aka zo aka kafa shaida a gaban Allah. Hina qala mushrikun, lokacin da mushrikai suka ce lijuludihim, ga fatan da ke jikinsu, lima shahidtum alaina, dan me za ku ba da shaida a kanmu? Kaga an ware kowa zai fito yauwa. Qalatul juludu, mai fatan jikin zai faɗa musu, lahum fil jawabi, an ɗaƙana Allahu alladhi an ɗaga kulli shay'in, ba mu muka faɗa ba. Hey, kaga al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydiyahum wa arjulahum bima kanu yaksibuna. Ko? To kaga sai kafirai su ce, yaya jiki zaka ba da shaida, ma'ana kai ma kana ciki. Eh, kana ciki. Sai shi kuma ya ce an ɗaƙana Allahu alladhi an ɗaga kulle shay'in. Allah da ya sa, Allah ne ya sa ni na yi furici, na yi maganan abin da da ba ni ne mai magana ba. Domin nakhtimu ala afwahihim, baki baya magana ranar tashin kiyama. To gaba ce take magana. Ila qawli walakin zanantum anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'maluna. Kun yi zaton, walakin zanantum, kun yi zato anna Allah la ya'lamu kathiran mimma ta'maluna. Kuna zaton Allah bai san duk abin da kuke aikatawa ba ne? Ai yana sane. To kaga tun da kaga haka, ashe Indiya tana nan kenan. Kuna zaton duk abin da kuke aikatawa ban sani ba ne? Me yake nunawa? Ba gun da Allah bayana. Labari ake kawo masa?
Saboda rashin isuwa kenan sai an kawo masa rafota? A'a. Kaga walakin zanantum anna Allah la ya'lamu, ku kuna zaton Allah bai san kasira mimma ta'maluna ba. Wa zalikum zannukum alladhi zanantum bi rabbikum, wannan shine zaton da kuka yi wa Ubangijinku tunda baya gurin kuka yi aika aika, to wannan shine zaton da kuka yi. Aradakum ko ardakum ko eh. Wa qala subhanahu wa ta'ala fi wasfil munafiqina, Allah ya siffanta munafikai, yazunnuna billahi ghairal haqi, wannan zaton da kuke wa Allah ba gaskiya ba ne, zannal jahiliyati, zato ne na jahilai. Eh, zakara hafi dhannihim, wannan ai Allah ya zarge su ne, ba wai ya yabe su ba. Wa warada fi ba'd al-ahbari, ya zo cikin shashin labari, anna Allah subhanahu wa ta'ala, Ubangiji yuqaful abdu, zai tsayar da bawa baina yadayhi, gaba gare shi, fa yaqulu lahu, sai ya tambayi Allah, mallazi jara'aka ala ma'asiyati, me yasa ka iya saba min? Eh, wani irin taurin kai ne da kai, shine jara'an ai. Eh, har ka iya saba mun, hatta halabta amri, har ka saba al'amari na, na ce ka yi ka ƙi, na ce ka bari ka ce sai ka yi. Shine aw mimma haza ma'anahu, ko wannan ma'anansa kenan. Fa yaqulu al-abdu, sai bawa ya ce, rabbi zanantu annaka taghfiru li, na yi zaton zaka gafarta mun ne. Wannan na kirki ne ba. Fa ya gafara lahu li husni zannihi, ka gani, kaga ana inda zanna abdi kenan, na yi zaton zaka gafarta mun ne. Shine can wanda yake ya rabbi in azumat zunubi kasaratan falaqad alimtu bi anna afawaka azamu, na Nawasi bin Sam'an. Nawasi kamar haka, Nawasi kamar shine ko wani mawaƙi ne. Wa qarwiya anna Yahya bin Aksamu, Yahya bin Aksamu wa kanat halatuhu, halinsa ya kasance ma'arufatun, sananne ne. Ƙala ba'd ma ra'ahu fi nawmi, wanda suka gan shi a cikin bacci, wasu alahu, suka tambaye shi, ma fa'ala Allahu bihi, me Allah ya yi masa? Faƙala ya ce, gafara li, Ubangiji ya gafarta mun. Ƙala ya ce, ƙultu lahu, sai aka tambaye shi, bi ma za, da me Allah ya gafarta maka? Ƙala ya ce, ƙala li subhanahu wa ta'ala, Ubangiji ya ce mun, fa'alta wa fa'alta wa fa'alta, ka aikata mun kaza, ka aikata mun kaza, ka aikata mun kaza. Ƙala sai ce, ƙultu ilahi, sai ya ce, ilahi Ubangiji na, ma bi haza hudistu anka, ni ba haka aka gaya mun akan ka ba. An ce mun kai mai gafara ne. Ma bi haza hudistu anka, sai ce ni ba haka aka gaya mun akan ka ba. Faƙala, sai Ubangiji ya ce, wa bi ma za hudista anni, to me aka faɗa maka a kaina? Ƙala ya ce, ƙultu haddasni fulanun an fulanin, wane ya bani labari, wane ya ji shi kuma daga wajen wane. Wa zakar riwaya, har aka kawo riwayar ilan nabi, ya dangana zuwa ga Annabi Muhammadu. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ƙulu, Ubangiji ya ce, manzala ya ce, Ubangiji ya ce, inna Allah yastahi min zi shaibatin fil Islami an yu'adhibahu, ina jin kunyan mutumin da ya furfura a cikin musulunci in yi masa azaba. Wannan babin rahama ke na fa. Duk wannan indiya ne. Ya ce ni ba haka aka gaya mu a kanka ba. To me aka gaya maka? Ce to abin da aka gaya mun ni dai ga riwaya ya zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ce inna Allah yastahi, Ubangiji yana jin kunya min zi shaibatin fil Islami, mutumin da yake da farin gashi a cikin musulunci, an yi azibahu, Allah ya masa azaba.
Ya ce ni haka aka gaya mu. Aw ma ma'anahu haza. Ƙala, sai Ubangiji ya ce, faƙala, ya faɗa ma Ubangiji haka. Faƙala, sai Ubangiji ya ce, sadaka fulanin wa fulanin, wani da wani da ka faɗa sun yi gaskiya. Wa zakarar ruwatu, ya ambaci riwayan su maƙalali, sai ya ce mun izhab faqad gafartu laka, to ka tafin na gafarta maka.
هذا حسن الظن.
Ai shine husnul zanni, kaga Indiya husnul zanni.
Mm.
Eh, saboda ai akwai, ba shine hadisin da na daɗe ina yawan maganansa ai. Manzala sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Rasulullahi, ka ce in an mutu za a tashi? Ya ce za a tashi. Ya ce kuma ka ce za a yi hisabi? Ya ce ya ce to wa zai yi hisabin? Ya ce Allah. Ya ce Allah ne da kansa zai yi hisabin? Ya ce eh, Allah ne zai yi. Kawai balarabin sai girgiza kansa, kawai sai ya kwana ya koma. Sai manzo Allah ya ce masa, a'a, ya arabiyun, ya ka zo ka tambaye ni na gaya maka, kuma ka juya ka tafi ta, ba ka ce Ubangiji ne zai yi hisabi ba? Ya ce eh. Ya ce kuma da kansa? Ya ce eh. Ya ce to wallahi in dai Allah ne zai yi hisabi, wallahi ba zai mana azaba ba. Sai ce ya ka faɗa ka? Ya ce li'annahu gafurur rahimun, domin shi mai gafara ne mai jin tausayi ne. Sai manzon Allah ya ce wallahi faqihal arabiyu, wannan balarabin ya fahimci Allah. Kaga ai ya zaci Allah da alheri ne. Ya ce to in kuma shi ne to ba zai to irin wannan itikadin, riƙe abu ka tsaya a kai ka gane me ake nufi, shine babu wani abin da zai faru. Wa hadha husnul zanni billahi, wannan shine kyakkyawan zato ga Allah. Faman zanna bi khairan, duk wanda ya zaton alhairi wa Ubangiji, amalahu bi khairin, zaka ga Allah ya masa mu'amala da alhairi. Wa man zanna bihi sharran, duk wanda yake ganin kuwa an haɗu to ba za a wanye lafiya ba, amalahu bi zannihi, shi ma hakan Allah zai yi masa, haka za su yi, Allah yake yi. Faman zanna billahi, duk wanda ya zato wa Allah, Allah laysa lahu illa al-uqubata, shi fa ya san kawai dan wuta ne. Ka san ana samun masu yin haka ko? Wal azabu, da azabu, amalahu Allah bi zalika, Allah zai masa, za su gamu akan hakan. Ya tiri ya yarda shi kawai zai shiga wutan, to hakan kuma Allah za su yi mu'amala da shi, haka za a tsaya. Sannan wa man zanna bil afwa, wanda ya yi zaton Allah zai masa afuwa, amalahu Allah bi zalika, Allah zai masa mu'amala da haka. Wallahi ni ban taɓa yin tunanin zan shiga wuta ba, wallahi ban taɓa yin tunanin zan shiga wuta ba, kuma wallahi ba zan shiga ba. Wannan shine iya gaskiya. Ai ban taɓa tunani ba kuma ba zan yi ba. Yawa. Eh, itikadi na yadda Allah yake da ka makale da Annabi Muhammadu to ya isa. Kuma ba wanda Allah zai makale wa Annabi Muhammadu. Kuma ga hadisi manzala, man salla alaika sallaitu alaihi, wanda ya maka salati ɗaya Allah zai masa salati shi ma. Sai manzo Allah ya ce to hu liman salla alaihi Allahu Allah yu'adhibuhu bin nari. Ya cancanta duk wanda Allah zai masa salati ɗaya to Allah ba zai kona shi ba. To ta yaya za mu shiga wuta? Bai yi ba, ba za yi ba. Qala sallallahu alaihi wasallam yana sa'alahu al-arabiyyu. Manzala sallallahu alaihi wasallama ya faɗa lokacin da wani balarabin ƙauye ya tambaye shi, man yali hisabul khalq, ya ta ga magana, ga maganin ma'ana. Man yali hisabul khaliqi, suwaye yawmal qiyamati, waye zai tsaya, waye zai yi hisabi wa halitta ranar tashin kiyama? Qala lahu sallallahu alaihi wasallama, sai Ubangiji ya ce masa Allahu, Allah ne. Yani Allah ya tawalla hisabul khaliqi yawmal qiyamati.
Qala ul arabiyu, sai balarabin ya ce bi zatihi, shi da kansa. Qala ya ce bi zatihi, shi da kansa. Fa dhahika a arabiyu dahikan shadidan, sai balarabin ƙauyen yayi dariya, yayi dariya. Fa qala sallallahu alaihi wasallama, sai manzo Allah ya ce mimma dhahikta, me yasa kai dariya ya arabiyun, ya balarabe, balarabin ƙauye kenan. Qala al arabiyu, sai balarabin ya ce innal karima idza husiba samaha, shi duk mai girma in zai yi maka hisabi to yana sassauta maka. Wai iza qaddara ufiya, idan kuma aka rubuta maka wani abu wanda kaddara ta sa kai za a yafe maka. Fasakatan nabi, sai manzo Allah ya shiru. Wata raka ma husn zannihi, kuma ya bashi da kyakkyawan zatansa. Walam yaz'ajahu anhu, bai ce masa kai ba haka ba ne. Kun gani?
Ya tabbatar.
Ya tabbatar tunda sukutun shine ridan. Summa inna husna zanna billahi ta'ala, shi kyakkyawan zato wa Allah, wa in kana sahibu munhamikan, ko da mai aikata abubuwan yana cikin laifi, wa kana zalika gaziratu qalbihi, wato ya kasance gazira ne na zuciyarsa, ya fi da zalika ma Allah ta'ala. In dai mutum yana da kyakkyawan zato, in dai zuciyarsa ta tsaya yarda da abin da Allah ya tsaya a kai, ko da yana inhimaki cikin zunubi, ya san yana zunubi, eh ya sani, to amma kuma ya san Allah zai gafarta masa. Eh, wannan itikadin yana da kyau, amma ka ɗauki Allah mugu ne, ha damuwa abin da zai hana ka baka shiga wuta ba ko to babu. Eh, abin da zai hana baka shiga wuta ba babu, amma ka yarda duk laifinka Allah zai iya gafarta maka. To wannan ba ƙaramin nasara ba ne. Kai mai zunubin ne, ka yarda kana zunubin, ba ga abin da Shehu Atiku ya faɗa ba ne. Shehu Jani ya ce kar a ba wa mutum ɗariƙa in yana shan taba, kar a bashi ɗariƙa in yana shan taba. Bai ce in yana yin zina ba kar a bashi, bai ce in yana shan giya kar a bashi ba, sai ce in yana shan taba kar a bashi ɗariƙansa.
Shehu Tijjani kenan.
Eh, sai mutane suka ce to ka gani bai kawo zina ba, bai kawo sata ba, bai kawo shan giya ba, kaga sai ya ɗauki wani abu daban. To shi abin da yake ganin ba komai ɗin ba kuma shine komai. Wa alam annal insana la yakfuru bil ma'asiyati, mutum baya kafurta saboda da sabo, sabo baya sa mutum ya kafurce, walakin yukafiru bi ta'affufiha, amma ya ɗauki sabon ba komai ba ne zai kafurta. Ya ɗauki sabon ba komai ba ne to zai kafurta da wannan. Amma in ya san sabon sabo ne to ai zai tuba. Amma bai ɗauke shi sabo ba ne fa ba zai tuba ba, to wannan hanyar zai biya ya lalace, wal iyaz billahi. Shi yasa Shehu Jani ke cewa mutum baya karɓan ɗariƙa sai in ya san yana zunubi. To in ya karɓa ɗariƙan yana shan taba, in ya san zunubi yake yi, to yana cikin min jumlatul usatu, shi ma mai sabawa ne. Amma ya ɗauka shan ta banza barin ta banza ne, to zai fada cikin wannan haɗarin. To irin wa'annan shine abin da ake nufi. Yufiduhu dhalika ma Allah ta'ala wala ya khariju husnul zannu billahi batilan, baya cewa ai yayi husnul zanni billahi ya zama barna ne, lakin fi bisaɗin shar'i, a cikin bisaɗin shari'a yudaridu an zalika, ana korewa ga wannan, waye zijiru ilal khawfi, ana yin zajari zuwa ga tsoro min Allah, daga wajen Allah, wata khawifi da tsoratarwa, yusamuna haqiqatu igtiraran, ana ambaton haƙiƙansa rudi billahi ta'ala. To ga Abu Nawasi bin Sam'an da mu tashi a kansa.
Insha Allah za a sa 116 na namban 116, saboda sai tashi a wannan lissafin. Allah ruha mana asiri.
To Allah kuma ya fata game da taba ɗin.
Na
Me ya fata game da taba ɗin, shin hukuncinta a shari'ance?
taba ai tabziri ne ko?
Na'am.
Shi kuma inna mubazziruna ne wa kana shaytanan li rabbihi. To yaya, me ka bashi?
Kuma bayan haka sun ce
A baka amsa ba, ai baka amsa ba tukunna, baka amsa ba.
Eh, wannan shi ma wani ƙarin bayani ne da na ji akan
A kafin kai ƙarin bayanin, shi nassin Alƙur'ani me ka fahimta?
haramci. Haramci ne.
To shi yasa kaga ai tabziri ne. Kamar yanzu ne ka kama ƙona kuɗi.